Amma shekaran jiya na ga wani tsinanne, Allah ya tsine masa albarka, ku ce amin. Allah ya sa tirela ta taka shi. Ubangiji Allah ya sa ƴan wa'innan barayin daji su sace shi. Ya Allah, ka ɗora mai cutar da ba ta da magani. Allah ka cire mishi natsuwar rayuwa. Allah ya sa ya haukace ya koma wanka da koko. Ubangiji Allah, ka ɗora mai bala'in da bayi da magani. Haka kawai da yake tsinanne ne, la'ananne ne shi, ya je ya hau dutse, kila ma dutsen Madarkaci ne, wai ga shi a cikin Tsafe, wai a take a kansa ya tako. Allah ya tsine masa albarka. Abin da yake kwaɗayin a bashi, Allah ya sa ya ƙare a asibiti. Alƙawarin da ake masa, Allah ya sa kada a cika masa. Wai duk wannan sace mutanen da ake, wai ya tafi Tsafe a kar, wai ga shi a tsauni a daji. Wai duk wanda ya ce babu tsaro, wai ƙarya yake. Ubangiji Allah, ka nuna mashi rashin tsaro. Allah ka nuna masa rashin tsaro. Ya Wadudu, ya zal arshil majidu, ya fa'alul lima yuridu, Allah ka sa a sace shi kafin zaɓe. Allah ka sa a rasa wanda zai yi belinsa. Allah ka tura macizai su yi kwatsa kwatsa da naman tsinanne da shi da masu goyon bayansa. Saboda ba ɗauke uwarka ba, an je an yi zina da ita a daji, an yi live bidiyo ana turowa. Saboda ba ɗauke ubanka ba, an ture masa riga, ana dukansa. Wai ka fito ka ce wai duk wanda ya ce babu tsaro ƙarya yake yi. Kai ma ƙarya kake yi, ɗan maƙaryaciya. Kuma in Allah ya sai Allah ya ɗora ma musiba. Kuma wanda ya ce wani abin fa wai musulmi ne. Kuma wanda ya ce wani abin fa wai dan arewa ne. Useless and hopeless, turanci ne yi. Wawa, kuna kallo yara ne aka ɗauki a Oyo. Billahi lazi, jiya a Lagos mutanen Lagos sun ɗauka kiyama ce za ta tsayu saboda zanga-zanga. Amma mu mutum dubu nawa aka kwashe, mutum dubu nawa aka kashe, an jefa mana tsoro. Dan wa'azin da muke yi ma mu dan faɗi gaskiyar mu ma an gama firgita mu. Shi ake sabon wa'azin. Sarakuna duk sun kame bakunansu, kowa na tsoron rawaninsa. Wannan tsimman da kuke jin tsoro, Allah ya tsine na rawanin ku albarka. Duk wanda ya ga gaskiya ya ki farinta, Ubangiji Allah ya sa a sauke shi akan kujerarsa. Malamai sun zama munafukai, makwadaita, matsorata, ba su iya faɗin gaskiya. Suna tsoron kar su tafi gidan yari, suna tsoron kar a raba kujerun gwamna ba sunansu. In za a kawo shinkafa an goge sunan shi da kilina, sai what? Wa ma min dabbatin fil ardi.
دابة في الأرض إلا على الله رزقها.
Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata halitta allati tadubbu ala al ardi, in dai tana kan wannan ƙasar ta Allah, illa ala Allah rizquha, wala abincin ta na hannun Allah. Duk ilimin ka a duniya, ka isa ka nuna bakin sauro yana ci ko zai ci? Sanda Allah zai auno shi ya sha jinin ka, ka ma sani. Wasu za su wata ta gefen kudu yar yanka ba cizo. Allah ya tsaga abincinsa da bayan kunnenka. Can kana ta ba homa banza dobi. Allah ya yi budget ɗin kowa da komai, kowa Allah ya tsara arzikinsa. Kai kana nan kana hauka. Tsari ne na Allah, ba ne riga ce ba. Mutane su ta cutar da kansu. Wallahi malam, qul al haqqa walau kana murra. Haka annabi ya gaya wa Abu Zar al-Ghaffari, ya ce faɗi gaskiya komai dacin ta. Duk abin da zai faru ya riƙe bai faru ba. Jama'a, ran da Allah ya ce zan tafi lahira, akwai wanda ya isa ya rayar da ni? Jama'a, da Allah ya ce yanzu zan rayu, akwai wanda ya isa ya kashe ni? To me kuke jin tsoro malamai? Ku fito ku faɗi gaskiya, ku fito ku faɗi gaskiya. Wallahi kowa ya san a kifa muke, ba ma a karkace ba, a kifa ake tafiya. Amma duk da girman waɗannan haɗari guda biyu, sai Allah ya rufe da na uku, ya ce bayan Allah na ƙware, wala yazununa, ba sa zina, ba sa shirka, ba su kisan kai, Ba sa zina. Sai Allah ya ce mai yaf'al zalika yalqa asama. Duk wanda ya faɗa wa ɗayan ukun nan, shirka, kisan kai, zina.